لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shirin da aka yi mishi take a cikin harshen Hausa, Allah abin bauta. Lallai kamar yadda na saba faɗi a cikin shirye-shiryen da suka gabata cewa Allah tabaraka ta'ala shine abin bautanmu, saboda shi ne kaɗai ya cancanta mu bautata mishi, kuma mun gano shi kaɗai ya cancanta mu bautata mishi ta hanyar karantan sunayen shi da siffofin shi da ya aiko annabawan shi da shi zuwa gare mu. Muna nan muna bibiyan sunaye cikin ɗaiɗaikun sunayen Allah tabaraka ta'ala, muna faɗin ma'anoninsu, muna faɗin alaƙan wa'innan sunaye da bawa, da kuma ƙoƙarin da ya kamata bawa ya yi da tasirin da ya kamata wannan suna ya yi mishi a cikin rayuwan shi ta duniya, ta mu'amala da ibada. Idan masu kallo ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun fara magana akan sunan Allah Ash-Shakur. Ya tabbata suna ne na Allah tabaraka ta'ala Ash-Shakur. Ash-Shakur siga ce ta mubalaga, tana nuna wato yawan godiya. Allah tabaraka ta'ala ya sa ma kanshi shi mai yawan godiya ne, ba tare da wato yana bukatan hakan a wurin bayi ba. Idan kai aiki ƙwaya ɗaya nagari, Allah tabaraka ta'ala zai riɓa maka gida 10, zai riɓa maka gida 700, zai riɓa maka gwargwadon ikhlasinka, zai ninninka maka wannan aikin. Idan ka yi aikin zunubi ƙwaya ɗaya, za a dakace ka, idan za ka tuba za a yafe maka. Idan kuma baka tuba ba, za a rubuta maka zunubi ɗaya. Idan ka tuba a goge, bal wani lokaci ma idan ka tuban sai a mayar da munanan ayyukan da ka yi lada. Idan kai nufin ka aikin alkhairi baka samu dama ba, Allah tabaraka ta'ala sai ya baka ladan wannan aikin alkhairi da kai. Idan ka kasance kana aikin alkhairi sai tafiya ta kama ka ko ka yi tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kutiba lahu ma kana ya'maluhu sahihan muqima. Za a rubuta maka aikin da ka saba yin shi a kullum, kana mai lafiya baka halin tafiya. Yadda ake rubuta maka kana gida, haka da in kai tafiya ko kai rashin lafiya baka samu damar yin wannan aikin ba, Allah tabaraka wa ta'ala zai rubuta maka lada kaman kayi ne. Kaga wannan duka Allah tabaraka ta'ala yana nuna maka cewa ya gode maka aikin da kai, ba kuma din yana son aikin kan ba. Abin da nake nufi ba wai din aiki, yana son aikin ka, yana son aikin alkhairi, amma dai aikinka na alkhairi ba zai amfane shi da komi ba, kai zai amfana. Amma baya son ya maka azaba, yana son ya saka aljanna ne, sai ya gode maka ya riɓanya maka. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya kira kanshi ash-shakur a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Daga cikin wuraren inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah tabaraka ta'ala zai biya su ladan aikin da suka gabatar a nan duniya. Wa yazidahum min fadlihi, kuma Allah zai ƙara musu akan aikin da suka yi daga cikin falalansa, zai ƙara musu, ya ƙara musu lada akan wanda ya ba su. Innahu, yanda al'amarin yake, lallai Allah ghafurun, Allah mai gafara ne, saboda ayyukanmu akwai naƙasu a ciki, naƙasu da tawaya na ratsa cikin ayyukanmu, to Allah sai ya gafarta mana, kuma shakur, sai ya gode maka. La ilaha illallah. Kai aiki, kai aikin zai amfana, kuma Allah ya gode maka. Sa'an nan yanda 'yan aljanna mummune suka faɗi, inna rabbana laghafurun shakur, da aka sasa a cikin aljanna suka ce lallai Ubangijinmu ghafurun, mai gafara ne, shakur, kuma wato mai godiya, mai yawan godewa ne. Ayoyi sun zo kafin nan sun ba mu labarin yadda aka yi suka shiga aljanna. Allah yana cewa thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah dhalika huwa al-fadlul kabir. Allah tabaraka ta'ala ya gadar ma wa'insu bayi da ya zaɓa wannan littafin nashi alƙur'ani. A cikin wa'inda aka gadar ma alƙur'ani mai girma su haddace shi, su san ma'anonin shi, kuma suna yawan karatun shi, kala uku ne. Fa minhum zalimun li nafsihi, akwai mai zaluntan kanshi yana sabo. Wa minhum muqtasidun, akwai mai tsaka-tsakiya, yana shi zalimu li nafsihi yana zaluntan kanshi amma yakan tuba, yakan yi ayyukan laifi gima-gima amma yakan tuba. Muqtasidun, shi kuma yana nisantar laifuffuka amma yana kawo wajibai amma bai karawa da nafiloli. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, cikin su kuma akwai wanda ya riga ya fice, ya yi fit, ya yi rige-rige wurin aikin alkhairi, shi ma da izinin Allah ba dubaransa ba. Zalika huwal fadlul kabir. Allah ya ce wannan falala ce mai girma fa, a baka Qur'ani, a baka kyautan Qur'ani, a baka wato ka zama kana da alaka da Qur'ani, kana karanta shi, kana neman sanin ma'anoninsa, kuma ka haddace shi. Jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawir min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Allah tabaraka ta'ala ya ce jannatu adnin, za a sa su a cikin aljanna ta dawwama, ba ranan fitan ba ranan da za a ce za su fita. Yuhallawna fiha min asawir min dhahabin wa lu'lu'a, za a sanya musu kaya, za a yi musu kwalliya da zinare da lu'ulu'u. Wa libasuhum fiha harir, tufafinsu a cikin aljanna alharini ne. Wa qalu, idan sun shiga cikin aljanna sai su ce alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazana na rabbana laghafurun shakur. Sai ce alhamdulillah, lallai yabo da godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, alladhi adhhaba anna alhazan, wanda ya tafiyar mana da musibu, ya tafiyar mana da ababe masu ɗaci masu wahala, ya tafiyar mana da baƙin cikoka na duniya. Na wa qalu alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan. Mun gode ma Allah da ya tafiyar mana da baƙin ciki da damuwa. Inna rabbana, lalle Ubangijinmu, laghafurun shakur, lalle Ubangijinmu mai gafara ne ko mai godiya, mai yawan godiya. Alladhi ahlana daral muqamati min fadlihi la yamasuna fiha nasabun wa la yamasuna fiha lughub. Shine ya ajiye mu a gidan almuqama, gidan zama, ba gidan da za a ce za ka fita ko kuɗin hayanka ya kare ko ka fita za a yi gida ne na zama na dindindin. La yamasuna fiha nasabun, a cikin aljanna babu wahala a ciki, babu wato jin jiki da wato wahala da wannan da wato gajiya. Inna rabbana laghafurun alladhi ahlana daral muqamati min fadli la yamasuna fiha nasab wa la yamasuna fiha lughub. Wa qala alhamdulillahi alladhi adhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur, zuwa ƙarshen ayoyin. Ya tabbata sunan Allah ne ash-shakur. Sa'annan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in tuqridullaha qardan hasanan, idan za ku ba Allah tabaraka wa ta'ala rance, rance mai kyau, bai bukatan dukiyarka, kuma shi ba matalauci ba ne. Rance da yake nufi ka taimaki bayan shi, ka taimaki addinin shi, to ya ɗauki alkawari zai biya ka kamar wanda ka ba rance ne, dole ya dawo maka da shi. Haka kai ma ya alkawarin zai biya ka, Ka taimaki mara shi zai biya ka, ka taimaki addinin shi zai biya ka. Fa yudha'ifuhu lahu, fa yudha'ifu lakum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai ninka muku. Wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku wato takaituwa da tasgaro da kuka samu a cikin sadakanku ko cikin ayyukanku na alkhairi. Wallahu shakurun halim. Lalle Allah shakur mai yawan godiya ne, halim kuma Allah Tabaraka wa ta'ala wato halim mai haƙuri ne. Alhalim wanda yana da daman ya yi maganinka, ya rama abin da kai mishi kuma ya yi maganinka, amma sai ya haƙuri ya ƙyale ka, shi ake ce ma alhalimu, Allah kenan. Saboda haka wannan sunan ya tabbata suna ne na Allah. To kai bawa, kai ma Allah tabaraka ta'ala yana son ka zama mai godiya. Ka gode mishi in yi maka ni'ima, ka gode mishi in yi maka ni'ima. A ga alamun godiya a tare da kai. Kar kullum an maka ni'ima amma kaman ka kaman matsiyata. Malamai suka ce zuhuru atharin ni'ma, zuhuru atharu ni'matillahi ala lisanil abdi. Harshenka kullum ka furta cewa Allah ya maka ni'ima. Kar kullum aka zauna kullum kana wato takaici, kullum kana kawo ƙaran Allah zuwa ga halittansa, kullum aikinka shine ƙorafi, an yi kaza, an yi kaza, kai ba a yi maka kaza ba. A'a, kullum ka zama mai godiya da harshenka, ka rinƙa nuna kana cikin ni'ima, kana cikin ni'ima, kana cikin ni'ima. Sa'an nan sana'an wa i'tirafan, kana yaban Allah, kana kuma wato yarda cewa lalle Allah ya yi maka ni'ima. Wala qalbihi wa ala qalbihi shuhudan wa mahabbatan. Sa'an nan kuma a cikin zuciyarka ka shaida, ka so Allah, kuma ka shaida a cikin zuciyarka lallai yayi maka, yayi maka. Kar a cikin zuciya kai kana jin me Allah, wai kai me kai ma Allah, a'a, ka rinka jin yayi maka. In wani ya fi ka, kai ma ka fi da yawa daga cikin bayin shi. Wa ala jawarihi inqiyadan wa ta'atan. Ana godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da gaɓuɓɓa, inqiyadan, ka jawu zuwa ga wato aiki, wato ayyukan da ya farlanta maka, kai mishi da'a, kai mishi biyayya Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ka zama kana amfani da ni'iman da ya maka kana saba mishi, ko kana ƙin aikin alkhairi a cikin ni'iman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka. Kullum Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya maka ni'ima yana son ya ga gurabun ni'iman tare da kai. Kar ya zo an maka dukiya amma kullum kai kana nuna ma Allah cewa ba a yi maka ba. Ka sa koɗaɗɗiyar riga, riga ta koɗe, ta kafaɗan ta baya ta koɗe, wani ma kaga ta kece sai ya sa allura ya ɗinke, amma yana da dukiyar da zai ɗinka ma kanshi suturan da bai san yawansu bai ɗinka ma wasu ma gaba ɗaya. Amma kullum shi a cikin talauci yake. In ka zo ka ga abincin shi, abincin shi ba abinci mai kyau yake ci ba, abincin matsiyata yake ci. Allah baya son haka, Allah na fushi da haka, kuma ba alaman godiya ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamal. Lalle Allah kyakkyawa ne, mai kyau ne, kuma yana son duk wani abu mai kyau. Wa yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdi. Kuma Allah kullum yana son ya ga alamun ni'ima da yi ma bawansa a jikin bawan. Wa yubghidul bu's. Allah tabaraka ta'ala baya son tsiya, wata ba'us da nuna tsiya. Zaka ga wani shi matsiyaci ne, an mishi dukiya, amma wallahi matsiyaci ne, tun daga tufafin shi, abin hawan shi, abincin shi a gida da mu'amalan shi. Matsiyaci ne ko mai nuna tsiya. Allah baya son haka kuma baya son masu haka. Ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ni'iman da ya maka, ka gode mishi Wurin bayyana mishi da bayyana ma al'umma cewa yi maka ni'ima. Kar ka zama kullum kai harshenka babu kyau, babu daɗi. Kullum harshenka kai muna cikin wahala. Kana cikin ni'imar Allah, amma kullum kana cewa kana cikin wahala, babu daɗi, rayuwan babu daɗi. Wannan baka gode ma Allah ba. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kun gode, lallai ni in ji Allah zan ƙara muku. Wala in kafartum, idan kuka yi mun butulci in ji Allah, inna azabi la shadid, ku sani cewa azabata tana da tsanani. Jama'a masu kallon mu, zan dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a haɗuwa ta gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.